Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa da ke cikin ƙasashe na duniya da cike da amfani da wannan kafa ta sadarwa. To wannan saƙo ne muke so mu tura ga 'yan uwanmu mutanen Niger da kuma shugabannin namu. Dan Allah 'yan uwa, ku diba yadda 'ya'yan ƙasanmu da suke fitowa suna tahowa ƙasashen duniya. Diba gani ƙaramar yarinya wadda daidai a ce tana makaranta ta lakwal ko kuma ta ƙur'ani, tsohuwa kamar wannan baiwa Allah ya kamata a ce tana gida 'ya'yanta sun kula da ita. Ku diba ku gani al'amarin shugabannin, kuna ina? Wannan in ba ku kiyaye mutuncin su talakawan naku ba, to ku kiyaye mutuncin ƙasar ku da ake ta ana zubdawa duk inda aka a ce ƙasar Nijar ce, a ce 'yan Nijar ne ga sunan. Shin mu kaɗai ne muka yi kowa talauci? Mu kaɗai ne muka yi kowa rashi? Mu ɗaya muka yi kowa babu? Diba yadda diba ƙaramar yarinya kamar wannan a ce ta baro abin gashi kuma tare da mazan suke taya. Diba wata mata ita ma tare da ɗiya biyu su kwaso tara su taho tun daga ko ƙasar ga ta Algeria. Maza ma suka ƙare, kana ganin su ga sunan yara ƙanana. Maza ma ya suka ƙare a ƙasar Alger in suka taho, balle mata su ɗauko ƙananan yara, wasu tare da mazan su suke tahowa, wasu kuma da abin gashi. Hukuma ya kamata gwamnati ki ɗauki mataki akan wannan bayan Allah, ki ɗauki mataki akan wannan bayan Allah, ko a hana su fitowa, ko ku san yadda za ku yi musu, ku riƙa yi musu wani abu wanda za su ba ku sana'a a ci, su riƙa wani abu wanda za su riƙa samu suna kulawa in ba su da shi ne, wai in ma a yi misali ba su da shi ne. Dan na tabbatar wannan kadiba har wanga wannan gashi namiji ne fa kana ganin shi. Diba wasu diya mata tare da ko baban su ne wanga ko baban su ne ba, ga su nan kuna ganin su, ga su nan. Ku ji ba wani iko ne gashi nan yake ba su sadaka, kuna ganin su, ga su nan kuna gani. Ku diba ku gani. To wannan tozarci ne, walakantar suwa ce, ji wata ita ma. Wannan tozarci ne, walakantar suwa ce, tutar da ƙasa ne. Wanga bai kama ƙasa alheri. Kuma yanzu su hukuma ya kamata a ce su ɗauki mataki wanda ya dace akan wannan al'amuran. Don yanzu abin mamaki ne a ce mutane komi ƙauyancin ƙauye, yanzu doka ce aka sa ta coronavirus ba a sallah masallaci ta juma'a. Yau sai ya kai komi ƙauyancin ƙauye sai kaga an kai mishi ikuna. Amma mutanen ga su hito daga bariki su hito a ce wai ba a san da inda suke hitowa ba. Amma in doka ta hito wadda ake so a hana mutane wani abu, hukuma ta dora ta, gwamnati ta dora ta, za ka ga komi nisan ƙauye sai an kai mutane. Ku ji wani bawan Allah ta har matar shi. Amma ku yi mu mutane 'yan ƙasar ku aiki ba ku iya yi, ba ku iya yi, amma kuna iya ku tura komi ƙauyancin ƙauye sai kun iya kai mishi ikuna su su tare mutane. To Allah ya kiyaye.